يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah ya tara mu a wannan masallaci mai albarka wanda muka raɗawa masallacin suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque. Wanda yake su haibu sun ce ba a cewa Juma'a Mosque sai masjid. Ai wannan an gauraya Turanci da Larabci kenan. To ga mu a ranar Juma'a, kamar yadda tun muna yara ake ce mata Juma'atu, babbar rana, rana mai albarka, ranar da ake so mu yawaita yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yawaita yin istighfari, mu yawaita yin azkar, zikiri ko, amma ba irin zikirin halara ta yi girgiza ba. Ka san bana halara ta yi girgiza. Da halarar ta yi girgiza sai ana cuɗanya 'yan mata da matasa, ka ga yarinya cikakkiya balagagga tana girgiza nononta a gaban saurayi, ana cewa halara ta yi girgiza. A kai, ba irin wannan zikirin ake nufi ba. Mu da can lokacin muna zuwa taron maulidi, muna yara ƙanana, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawowa da yaƙe-yaƙen shi, da yanda su Sayyidina Abubakar suka taimake shi, da ayyukan da suka yi. To sai kuma a riƙa karantar da mu: Allah raya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Tafiyar doki idan ka kula ƙarar shi yake cikin zikiri. Ahadun ahadun faɗa yaka yi, Allah shi ne guda wutiri. Don an faɗi wannan sai mu ma mu amsa, sai mu ce: Allah raya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri, domin kai ne gani yi gwani. Haka dai. Amma yanzu sai a zo ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwan da su kansu manyan shehunan da ake ambato, da suna raye suka ga wannan za su kyamaci abin. Nan roƙo nike da kira ga manyan shehunan ɗariƙar tarayyar Najeriya, ku yi ƙoƙari. Mun san ba mu iya hana ɗariƙar Tijjaniya ko mu iya hana maulidi, amma dai a matsayinku na 'yan uwanmu ku yi ƙoƙari abubuwan da kuka san ba daidai ba ne, ba yi ƙoƙari a tsawatar ma matasa don kada ɓarna ta shigo cikin irin waɗannan abubuwa da sunan san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu wata fitsararriyar yarinya nan da ke Kano, wani yaro na ya ce wai tun da dai tana son shi wa Ahmad Tijjani, duk abin da za ta je ta ci gaba da yi, ita 'yar aljanna ce. Kila wani ku ya ji wannan maganar ko? Na? Wai yanzu ma an raɗa mata suna Sayyida. To yan uwa, Dr. Murtala Ibrahim Dankani Ya ɗan gutsuro mana lakta mai mahimmanci akan harkar siyasa, ma'ana shugabanci. Mutane kila sai su ta mamaki, me yasa malamai ke yawaita yin magana akan harkar siyasa? Akwai ɗimbin dalilai, ya ambaci wasu, amma bari in faɗi wani kalma da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya faɗi, radiyallahu anhu. Ya ce Allah yana gusar da ɓanna, ya gusar da ɓarna da mulki abinda Alƙur'ani ba zai iya gusar da abu ba. Ma'ana, mulki ba a wasa da shi, domin da shi ake iya gyara kuma da shi ake ɓanna. Lokacin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wata magana, hatta wasu daga cikin almajiransa 'yan Izala ba su gane language ɗin ba, lokacin da ya ce mahimmancin siyasa ya fi sallah, wasu ba su gane ma'anar ba. Abinda ake kira siyasa, shugabanci. Domin in ka ɗauki kalmar mai ishiriniya da yake cewa "Fasasa bidhakal khalq linan wa shiddatan", Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shugabanci, ya yi linan, ya yi shiddatan, ya yi taushi a inda ake buƙatar a yi taushin, ya tsananta a inda ake buƙatar a tsananta ɗin. Kaga kalmar abin nan siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, balarabiya ce, domin asalinta daga sasa ne, ya susu siyasatan. Sasa ya yi shugabanci, ya susu yana shugabancin, siyasatan asalin masdarin kalmar. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ke shugabantarsu. Duk lokacin da wani annabi ya gushe, sai kuma Allah ya kawo wani. Shehu Usman ɗan Fodiyo jihadi ya yi, ya tabbatar da musulunci, ya kakkafa sarakunan nan da kuke gani, ya ba su Alƙur'ani da hadisai da kuma littattafan da ya wallafa. A lokacin sarakunan nan kotu na hannunsu, gidan yari yana hannunsu, 'yan doka a wancan lokacin suna hannunsu, da sauran abubuwa gaba ɗaya da wasunsu suka lalace ne suka bar abin da yake kan tsari, sai abubuwa suka biyo baya. Saboda haka ko da wani lokaci za ku ji malamai na maimaita magana akan mahimmancin shugabanci, domin ba za a iya samun gyara ba sai da shugabanci na ƙwarai. Shi ya sa ɗazu ya ambaci wata kalma da ya ambata wadda malamai suka ce mata kulliyatul hams. Kulliyatul hamsin nan da ake magana, ana nufin duk mutumin da za ka zaɓa ya jagorance ka, to ka tabbatar zai tsare maka addininka. Na biyu, ka tabbatar zai tsare maka mutuncinka tun daga duka, zunguri, mari, kisa. Biyu kenan. Ka tabbatar zai tsare maka hankalinka, ba zai bari ana shigo da kayan maye ba da sauran abubuwa a ƙasa. Na huɗu, ka tabbatar zai tsare maka dukiyarka, ba zai bari ana sace-sace ba ko 'yan 419 suna ƙwacewa mutane kuɗaɗensu. Na biyar, ya tsare maka nasabarka, dangantakarka. To yanzu tsakan cikin satin nan, hanyar nan kana barin garin Funtuwa, kana wuce unguwar da ake kira ko garin da ake kira Mai Ruwa, Karmanje kenan, ka zo Sheme inda kasuwan nan take, kana wuce Sheme ka zo Tsafe, kana wuce Tsafe Kwatarkwashi, Kana wuce nan Mafara, duk wannan hanyar gaba ɗaya a mako ɗaya sai a kashe sama da mutum 50. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Lazawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatali muminin." Duniyan ma ta gushe gaba ɗaya ba ta ma sam sam, to ya fi sauƙi da a kashe mumini ƙwaya ɗaya tallin tal ba gaira ba dalili. Tun ana kashe mutane, mutane na damuwa, har ma abin ya zama jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayatun min rahmatillah." Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka bi shaɗari kalima, da rabin kalma, ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama, maktubun baina ainihi ayatun min rahmatillah, an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutumin ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya dubi Ka'aba, ku bashe na fila a nan tukun sai ya dawo nan. Ya dubi Ka'aba ya ce, "Ka'aba, kina da girma, kina da mutunci, kina da kwarjini, kina da haiba da matsayi a gurin Allah, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ki." Na ga wasu yara 'yan comedy ake ce masu ko, suka shirya wani wasan kwaikwayo, sai wata mata ta bugo waya tana tambayar kuɗin mota. Nawa ne kuɗin mota zuwa Sokoto? Sai ɗan kamashin ya ce mata, kuɗin fansa ko kuɗin mota? Ta ce duka biyu. Ya ce to in kuɗin mota ne 5,000, kuɗin fansa kuma na su Turji miliyan 5. Wai a ce wai wani mutum ya zauna a daji yana kashe 'yan Najeriya, ai waya da shi, ya karɓi waya, ya faɗi inda za a kai mai kuɗi, ya je ya ansa, kuma har yana bidiyo. Wai amma gwamnatin tarayyar Najeriya wai bata san inda yake ba har yau, saboda an raina talaka, ba a san talakan Najeriya ma bai san abin da yake yi ba. Amma yanzu cikin maganganun nan da ma Dr. Malam Murtala Ibrahim Ɗanƙani ya faɗi, inda zai ambaci wata mummuna kalma da ta shafi shugaban ƙasa ko wani babban mutum, tracking ɗin wayar shi za a yi, a je har gidan shi, har ɗakin shi, a ɗauko shi tsaf, a tafi da shi wajen DSS a tsare shi. Amma ga Turji ya turje, kuma hawa yanzu ba a kama shi ba, kuma kullum kashe bayin Allah ake yi. To, kamar yadda na ji cikin bayanansa, wa'azuzzukan da ya yi, mu ma muna da namu laifi. Sardauna, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce shi matsalar ɗan arewa, kana mai yaƙi ne, shi kuma yana yaƙakka. Yanzu lokacin da kafin a yi wannan zaɓen, ba irin kalmomin da ban yi ba, kuma a bayyane, ba tare da jin tsoron wani jami'in tsaro ba ko gwamnati ko wani abu, domin na san rayuwa ta hannun Allah take. Ba irin zagin da su talakawan ba sa yi mana, amma su sun manta mu ba muna yi ba ne don kanmu. Na taɓa yin wani wa'azi, yanzu wa'azin kila ba zai kasa shekara 15 ba. Na ce tuntuni Mu mun gama adon riga da adon mota da adon gida. Na ce wallahi billahi tuntuni mun gama adon wa'innan abubuwa. Domin babu wani wa'azi da zan yi a yau don wani mutum ya bani rigar da bani da ita, wallahi babu. Ba wani wa'azi da zan yi a yau mutum ya bani motar da ban taɓa hawa ba, wallahi babu. Ko kuma in yi wani wa'azi wai don wani ya bani kuɗin da zan gina gidan da bani da shi, babu. Na yi wannan wa'azin aƙalla shekara 15 baya. Amma da muka zo muna wannan wa'azin, mutane suka yi ta zagin mu, suna aibanta mu, suna abubuwa. To gashi yanzu da mu da su duka muna ji a jiki. Ko ba gane ba? To amma shi Bahaushe, wato Bahaushe yana bani sha'awa. Idan Bahaushe ya yi karin magana, sai kaga kamar nassin Alkur'ani. Ya ce wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. E, shi wannan da hankali aka haife shi bai san amfanin hankalin ba, wannan komarin shi aka yi hankali. To wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. Mu yi ƙoƙari mu gyara, mu daure. Zaɓuɓɓukan da za su biyo nan gaba, wallahi mu yi haƙuri. Ɗan wannan abin da bai taka kara ya karya ba wanda za mu ansa, wallahi mu kau da kai, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da talaucinmu don gyara ya zo. Allah ya ji kan marigayi Alhaji Adamu Ciroma, Allah ya gafarta mai. Wata rana ɗan jarida yana tambayar shi, yaushe siyasar Najeriya za ta gyaru? Ya ce ran da talakawa suka daina siyasar ansa kuɗi. Ya sake yi mai tambaya, ya ce yayyayi da shi ya canza daga abin da ya faɗi, bai canza ba. To mu 'yan arewan nan ka rasa irin rashin kan gadonmu, kuma haka su Sardauna suka yi ta fama da mu. In ka ɗauki littafin waƙoƙin Sa'adu Zungur, in yayi bayani, yayi bayani, sai ce kai Bahaushe ba yi da hankali, za a sha kunya ran lahira, matuƙar a arewa da karuwai, ɗan daudu masu ruwan kuɗi da kaza da kaza. In ya faɗi sai ce kai Bahaushe ba yi da hankali, za a sha kunya ran lahira. Haka ya ta baitocin nan. Duk wa'innan abubuwan da yanzu muke ciki, wallahi kai ka ce Sa'adu Zungur yana raye ne a cikin mu. Shi kan shi Sardaunan kafin ya zama firimiyan arewa, firimiya, ai sai da 'yan arewan suka yi duk abin da za su yi na makirci, aka kama shi, aka ɗaure shi a kurkuku tuku, sai da aka yi mai wannan cin mutunci. To duk Allah mu yi ƙoƙari mu gyara. Kuma irin wa'innan matasan su muke so su riƙa wa'azi. Dafir ɗin nan da ya kira mana sallah yanzu yana cikin matasanmu masu wa'azi. Shekaran jiya nake ma sakatare magana, nace ku riƙa sa mana matasan nan su ma su riƙa fure huɗu ba. Akwai shi, akwai Malam Muhammadu Sagir, akwai Malam Abubakar Ulumu, akwai Malam Ishaq, akwai Malam Yahaya Iliyasu. Duk matasa ne masu jini a jika, yadda in suna wa'azi sai ka ji jikinka ma yana kazar-kazar. Su Malam Umar Wali. Ɗazu Malam Murtala ya faɗi wata kalma, kawai yana faɗi ina riƙe da wani littafi a hannuna, sai na buɗo wani babi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza qala ar-rajulu li akhihi, idan mutum ya ce wa wani ɗan uwan shi ya kafiru, ya kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma. To wannan kalmar ba za ta faɗi a banza ba, sai ta koma kan ɗayan. Haka kawai ka buɗe baki ka ce ma wani mutum kafiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmar sai ta dawo kan ɗaya daga cikinsu. In wanda aka faɗi mawaɗin ta cancance shi, to kalmar sai ta yi sama, ta dunguri sama tuku. In ta dunguri sama ta gaba mashiga, ya ta dawo ƙasa.
In ta gaba mashiga, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, sannan ta dawo ta tasamma wanda aka faɗi mawa. In bai cancance ta ba, sai ta dawo ta makale a jikin wanda ya faɗi. Musulunci ya hana haka kawai ka riƙa buɗe baki kana cewa mutane kafirai. Alaramma, kai ne ɗan gari a ƙur'ani. Ga wani guri can ina hararen ayar inda Allah yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in kun kasance kuna tafiya a doron ƙasa, fatabayyanu, ku riƙa bincike.
يا أيها الذين آمنوا
Idza darabtum fil ardi
الأرض فليس عليكم جناح إذا ضربتم في الأرض فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة
Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
فتبينوا ولا تقولوا
liman alqa ilaykumus salama las
السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليهم فتبينوا.
Alaikum. Alhamdulillah, ka yi ƙoƙari tunda ba shiryawa kai ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idan kun kasance kun fita harkar kasuwanci ko yaƙi, an je za a yaƙi waɗanda yake kafirai, to fatabayyanu, kada kawai da kun ga mutum ba ku san shi ba ku ce mai kafiri, ku riƙa bincike. Me yasa aka ce ku yi bincike? Domin kada ku zo ku kashe wani mutum babu gaira babu dalili da sunan musulunci, alhali musulmi ne, ku kuma kuna ganin ba musulmi ba ne. Kada ku ce ma wanda ya jefo maku sallama, ku ce ai kai ba musulmi ba ne, turiduna aradar duniya, don kawai kuna fatan ku samu ganimar dabbobi, shanu, raƙuma, awaki da dukiya. Sai Allah ya ce, a ai da ku ɗin ma haka kuke. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya maku baiwa kuka musulunta, kuka anshi musulunci. To dan me mutum zai maku sallama ku ce ba musulmi ba ne? To wai me ya faru ne aka faɗi wannan kalmar? Usamatu bin Zaid, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an fita yaƙi, sai kawai ga wani mutum a daji shi ma. Kawai sai Usama ya ɗauki takobi da mashi ya tasan mai. Mutumin nan ya riƙa cewa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma duk da haka Usamatu bin Zaid ya ɗauki takobi ya sare mai kai, kan shi ya riƙa gungurawa a ƙasa. Kafin ma a dawo Madina, labari ya zo kunnen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, Usama, me ya faru ne? Ya ce, ya Rasulallah, gani ya nayo kan shi zan sare mai kai, sai ya riƙa faɗin la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah ta'awuzan, dan ya nemi tsari, ya tsare dukiyar shi, ya tsare kanshi, ya tsare jininsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, halla shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyar shi ka gane shi ba musulmi ba ne? Ka tsaga zuciyar shi ne kaga shi ba musulmi ba ne, kai ne wannan zato? Yanzu kai ka kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk da haka ka sa takobi ka kashe shi. Ya ce wallahi billahi, da manzon Allah ya fara maimaita wannan maganar, sai da ne burin da ma yau ne na zo zan musulunta, ban musulunta a baya ba. Dimokuraɗiyya, to ita siyasar ma, ita dimokuraɗiyya don iyayenta yaushe ba ta musulunta? Ita dimokuraɗiyyar don iyayenta yaushe ta musulunta? Ita fa dimokuraɗiyya an kawo ta ne don a yaƙi shugabancin musulunci. Wata waƙi'a ta faru a nan Rigacikun, ba a wani guri ba. Wani rikici da aka yi na addini, afuwan, kawai wasu yara ba 'yan Rigacikun ba ne, tsakani ga Allah ba ina kare mu ba ne. In an zo ana rikicin, kawai so wasu yara su taso, wasu daga can, wasu daga can, sai kawai su zo nan Rigacikun, sai su tsatsaya bakin titi. In mota ta zo, sai su ce wai a fito da duk wanda ba musulmi ba. Ba ni mantawa, a can Green Fingers ɗin nan, wasu ku za su tuna, wata yarinya ta sa jeans, ta sa T-shirt, ta tsefe gashinta, ta sa ribbon. Aka zo yara suka finciko ta daga cikin mota, tana cewa, "I am a Muslim, I am a Muslim." Tana cewa, "I am a Muslim, I am not a Christian, I am a Muslim." Tana cewa ni musulma ce, ni musulma ce. Amma wallahi billahi, duk da haka yaran nan sai da suka jawo ta suka kashe ta. Da aka zo ana duba jakar yarinyar nan, sai ga wani Alƙur'ani ƙarami a cikin jakarta. A nan aka yi, ba wai a wani guri ba. Bayan wannan, a daidai nan wajen police station ɗin nan, yaran nan sun zo sun tsare nan hanya. Muka fito da ni da sarkin Rigacikun, bani mantawa, muka zo, duk yaran nan da ke tsaye a nan gurin, mu ba mu san kowa ba. Ni tsohon malamin makarantar Islamiyya ne da makarantar boko. Duk wani yaro a nan Rigacikun wanda bai wuce shekara 30 ba zuwa 30 da wani abu, na karantar da shi. Ina duban fiskar yaro zan gane ɗan gidan wane ne, kuma zan iya gane shi. Muka zo, yaran nan ba wa'inda muka sani. A ƙarshe shi ma wani mutum ya zo nan guri, suka fito da shi a mota, bejin Hausa, ya ce, "I am a Muslim." Ya yi kalmar shahada. Amma duk da haka suna ƙoƙari su kashe yaron nan a wannan mutumin. Wallahi billahi, ban san sanda na dunkula hannu da kai wani irin naushi ba. Da Allah ya ce maka na same shi, da ya kife ƙasa. Na ce, kai wani irin ɗan iska ne? Mutumin ne yana cewa shi musulmi ne, amma duk da haka kana neman sai ka kashe shi. Muka ɗauke mutumin nan, gidana ya zauna tsawon kwana 7. Ya ba mu nambar waya, muka nemo 'yan uwan shi, kuma 'yan uwan nashi ma musulmi ne. Sai bayan da aka gama curfew sannan suka zo suka ɗauke shi daga gidana suka tafi da shi. To haka kawai sai mutum ya bushi iska ya ce wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, ba nassin Alƙur'ani, ba nassin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya ce ma ɗan uwansa ya kafir, to wannan kalmar za ta dawo kan ɗaya daga cikinsu. Ganin lokaci ya yi, zan dakata a nan. Kuma sau da yawa idan na ga cewa mun wuce lokacin da aka saba, don galiban mukan tsaya da huɗuba da komai 1:30, sai mu roƙi limamin da zai limanci cewa maganar huɗuba da fassara ta da komai a takaita, domin kada a wuce lokacin ƙa'ida da aka saba.
Saboda haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, jefawa musulmi kalmar kafirci haka kawai ba dalili kuskure ne, ba daidai ba ne. Ko a ce mutum ya yi ridda, bai fi kwana 3 ba na karanta babin ridda na Muktasar Halil, kalmomin da yake faɗi, wanda ya kaza ya yi ridda, wanda ya kaza ya yi ridda. Ba haka kawai ake buɗe baki a kafurta mutane ba, da ka ai ta haifar da gaba da ƙiyayya da abubuwa tsakanin al'ummar musulmi. Wannan kuskure ne. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Mu yi salati ga annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Ya Allah, wannan zaɓuɓɓuka da za a yi, Allah muna roƙonka ka zaɓa mana mutanen alkhairi wa'inda yake masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari. Allah muna roƙonka, kashe-kashen da ake yi a wannan ƙasa, musamman a nan arewacin Najeriya, musamman a irin wa'innan hanyoyi ko jihohi, irin jihohin Katsina ko ainihin jihohin Zamfara da wani ɓangare na jihar Kaduna da jihar Neja da ɓangarorin gaba ɗaya. Allah muna roƙonka, waɗanda suke wa'innan abubuwa, ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah, mun sani mu ma akwai namu laifuffuka. Allah muna roƙonka, Allah ka kame hannayensu daga jinanan musulmi. Ya Allah, in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka halakar da su kamar yadda ka halakar da masu ta'addancin da suka gabata. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yawwa, kaga ma na manta shi da shi da kuma hakimi da muka fita.